Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne wanda masu hikima sukan ce, "For your peace of mind, do not try to understand everything." Don saboda ka zauna lafiya, ka kuɓuta, kuma ka tsira fa har gobe ƙiyama da duniyar ka ɗin nan. Kar ka matsa ma kanka cewar dole sai ka san komai, sai ka gane abu haƙiƙanin ganewa. Ba kowane abu ba ne zaka ce dole. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Allah ce wala tajassasu, kada ku nemi yin tajassusi. Tajassusi shine ka nemi dole kai. Mu duba wannan, hatta a lamarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, za ka ga za ka ce wa ya halicci kaza? Wa yanzu kamar sai a ce kai wane ne babanka? Wane. Shi babanka wane ne baban shi? Wane. Shi baban shi baban kakanka wane ne baban shi? Wane. Waye kaza? Wane. Yaya kaza kaza, har sai ka kai ga cikin za ka gano cewar da ƙarshe duka Allah ne ya komai. To in baka yi sa'a ba sai ka kutsa cikin lamarin Allah, ka ce to Allah, in ka shiga wannan wurin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za ka halaka, wa tuhlika, za ka halaka. Da yawa daga cikin malamai sun halaka a nahiyar duniya, a duniyar da muke gani, saboda matsalar tajassusi, cewar sai ka gano haƙiƙanin abu. Wurin ƙoƙarin gano wannan haƙiƙanin abu, in ka gano shi kuma in baka sa ba za ka ce za ka zo ka gaya wa mutane, wannan ne ba ka kai labari. Da yawa malamai da dama wannan lamarin ya ci su, ya ci mutane da dama wurin ƙoƙarin bayyanar da cewa su sun gano haƙiƙanin abu. Ba kowane abu ba ne in ka ma gane ɗin za ka bayyanar da shi. Da yawa za mu duba irin hikima ta Ubangiji wanda ke cewa la tas'alu an ashiya in tubda lakum wa in tas'alu an hina yunazzalu alquran tubda lakum. Kada ku riƙa tambaya akan wasu abubuwa da kuka annabi bai gaya muku ba, saboda yana yiwuwa lokacin da ku zo ku tambayi abu kuma ya zo kan gaba da lokacin Allah ke saukar da wahayi a tabbatar da abin, ko ba mamaki ba za ku iya ba, sai ku tsaya daidai inda annabi ya tsaye da ku. So irin wuce gona da iri ɗin nan da yawa za ku ga idan ilimi ya kai ilimi, wani lokaci ka hana mutum zaman lafiya. Gashi da ilimi ne, saboda za ka zo ga komai ba daidai ba, kai ma kanka ɗin sai ya mai da kai kai ma ba daidai ba. Wasu ma hauka cewa suke yi, to za su zo gabar da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsu. So ka yi ƙoƙari abin da ka gan shi a ɓoye, wani abin ka bar shi a ɓoyen shi. In kuma har sai ka gano ka gane to kaza. Mutum ne ka gan shi a ce kaza kaza, ka ce sai na bi diddigin wani, ka bi ka bi ka bi, da ƙarshen ba a sa ba kana ganin girma ne ko malantar shi ko darajar sarautar shi ko mulkin shi, har sai ka je wurin ƙwaleleta da bincike har ka gano aibin da bai kamata ka sani ba. Sai girman wannan ya zube. Me ya kai ka wannan? An ɗora maka wannan, kai ne za ka yi min hisabi ba Allah ba ne? Ba kai ne Ubangiji ba. Allah in ya rufa mutum asiri, ka fashi da wannan rufin asirin ma. Domin duk zunubin da bawa yake yi, Allah ya rufa asirin shi, ana kyautata zato Ubangiji zai gafarta mai wannan zunubi. Duk laifin da kake, Allah ya rufe asiri, duk duniya babu wanda ya sani in ba Allah ba. Kuma kai ma ka rufa ma kanka asiri baka gaya ma kowa ba. Ka rufa ma kanka asiri baka gaya ma kowa ba. Da ƙarshe in ka yi sa Allah baka iko ka tuba, amma ana sa da duk zunubin da Allah ya rufa maka asiri babu wanda ya sani duk duniya daga kai sai Ubangiji. Wallahi ana sa rai Allah zai gafarta maka, ana sa rai zaka tuba daga wannan zunubi. So baya da kyau idan mutum ya laifi ya zo ya furta haka nan, kuma baya da kyau for your peace of mind, dan zaman lafiyar kanka, dan kuɓutar ka. Wallahi ba kowane abu ne in ka sani zaka ce kaza ba. Da yawa wasu kun ga hatta masu yin abubuwa da suke sun saba ma ka'ida na ƙungiyoyin nan da clubs da wasu abubuwa na halaka da suke na zamani, ga sunan ƙungiyar mafiyancin kaza, ƙungiyar secret kaza, ƙungiyar kaza, duka zo ka shiga ka gane yadda abin yake. Ha, ka gama yawo, wallahi ka gama yawo. Kamar ba shiga ba fita ne. In ka shiga to fitar ka wahala ne, domin ƙarshen ta in ka dawo zaka zo ka ce ashe su Su wane kaza za a yi baka wallahi. Assalamu alaika ya Rasulallah.